Me yasa idan kana haraka ta ilimi baka saurin samun mabiya ko kuma viewers ko plus akan bidiyo ɗinka ba? Ba wai dole bane kai ko da ka ga baka samun wannan abu, ba wai dole bane sai ka yi comedy ko kuma ka yi abin da za ka sa mutane dariya don su yi ma like, comment, subscribe da sauransu ba. Muddin ka tsaya kan gaskiyarka kuma kana abin da mutane da yawa za su amfana da shi, ya fi ka tai ka yi ɗan abu dubu abu dubu wanda dan ka sa mutane dariya ne domin su zaka suna hawa a cikin comment ko kuma suna wata magana ko kuma suna ma wani magana wanda bai dace ba. Muddin idan ka tsaya duk ilimin da Allah ya baka ka tsaya a kai ne tsaf, kana koyarwa akan wani abu, zaka ko ɗaukaka ba ta saurin zoma ba. Muddin ka tsaya kan gaskiyarka, wata rana ɗaukaka za ta zo ma. A cikin wannan bidiyo zan nuna ma wani sirri yadda za ka sa duk wani bidiyo naka da kake buƙata ko kuma duk wata number taka, wani photo naka, ba za ka taɓa rasa shi ba ko da ka canza sabuwar waya ne. Ban sani ba idan kana buƙata. Idan kana buƙata, ka biyo ni har ƙarshe. Like, plus da yaɗa wannan bidiyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda na gaya ma, ɗaukaka ba za ta zuwa ba kai tsaye muddin kana sa abubuwan da mutane da za su amfana da shi. Insha Allah a cikin wannan bidiyo zan nuna ma yadda za ka adana duk wani kayanka, ba za ka taɓa rasa shi ba ko da ka canza sabuwar waya ne. Duk wani audio naka ko kuma duk wani music naka ko wani bidiyo ko kuma wani photo ko kuma duk wani number taka, insha Allah ba za ka taɓa rasa ta ba muddin ka bi wannan hanya da na gwada ma. Da farko shine inda za ka shiga, ya kamata ka tsare account ɗinka na Google, domin muddin account ɗinka na Google shina tsare, ba za ka taɓa rasa komi ba. Wannan ta hanya shine hanyar Google Drive. Ba wai dole ba ne sai ka aje duk wani abu na cikin wayarka ko kuma dukkan abin, ka zaɓi abubuwan da kake buƙata wanda za ka adana cikin Google Drive, domin Google Drive zai aje ma duk ko shekara nawa ne abin yayi shina nan. Kuma ko da ka canza wata sabuwar waya ne, za ka iya ka sa duk kayanka wanda ka taɓa sawa. Idan baka san Google Drive ne, kun ga shine aka ce ma Google Drive. Mafi yawanci duk mai aiki da wayar Android na san ya san abin da Google Drive. To amma kuma mafi yawanci wasu ba san yadda za su adana kayansu ba, wasu lambobinsu ne ko kuma wasu contact ɗinsu ne ko kuma wasu bidiyo ne ko photo a ciki ba. Duk wani abu da ka sani za ka yi adana cikin Google Drive ba tare da wata matsala ba. Idan yanzu ka shigo cikin Google Drive, abin da Google za su baka kyauta, za su baka kusan wannan 15 go kenan, kusan giga 15, 15 za su baka. Wannan giga 15 ba ƙaramin abu ba ne, domin kana iya ajiye wani bidiyon ɗinka da waya ko photo wanda za ka yi amfani da shi ko da ka canza sabuwar waya ne, ba za ka taɓa rasa shi ba. Kamar idan kana son ka azo wannan, da ka tausa wannan wajen plus ɗin nan, da farko shine Google Slide da sauransu, Google Sheet, Google Doc, numérisé. To idan kana son ka aza wani file ne ko kuma wani bidiyo ne ko hoto ne, na inda wajen flash ɗin ga, tunda wannan shine ya kamata mu yi magana akai ne yau, sai dai mu tsaya akan wannan har zuwa ga mu yi magana akan wasu daga ciki. To idan ka danna nan, idan kana son ka ɗauko wani hoto ko kuma wani audio ko kuma wani music, idan ka danna nan kai tsaye za ka iya sa shi cikin wayarka kuma ka ajiye. Bari in fara da wannan, gashi. To da ka tausa nan, ko shekara nawa ya yi, wannan abin shi na nan. To yanzu ta gwado mana wifi, idan muna son mu jidda shi sai mu ƙara danna shi kamar haka. Gashi nan, sai mu shiga cikin modifier les paramètres. In ka shiga cikin modifier les paramètres, sai ka zaka danna wannan abin ga ka jidda shi. Muddin ka jidda shi, gashi nan za ka ga shi na koma cikin Google Drive. Wannan abu da ka ga na aje cikin Google Drive, ko shekara nawa na yi ni shi na aje wuri ne. Muddin kuma idan kana son ka yaɗa ma wannan uwanka, da ka zaka nan, sai ka zaka nan wajen copier le lien, sai ka danna nan. Da ka tura mai shi ɗin ma zai iya taya kai tsaye ya ga duk wani bidiyo ne da ka aza ciki. A gani na, Google Drive zai taimaka ma sosai wajen adana duk wani abubuwan ka na tsaro, hoto ne ko bidiyo ne. Ba wai sai ka yi aiki da Google Photo ba, wannan Google Drive zai adana ma duk waɗannan irin abubuwan da kake buƙata muddin kana da email. Ban sani ba idan wannan bidiyo ya burge ka, kai min like da comment da yaɗa wannan bidiyo. Kamar yadda na gaya ma, Muddin kana haraka ce ta ilimi, ba kai tsaye ne za ka samu followers ba ko kuma za ka samu ɗaukaka a cikin bidiyon ɗinka ba. Amma muddin ka tsaya tsayin gaskiyarka, za ga wata rana Allah ya ɗaukaka ka, domin shi Gafurur Rahimun ne, kuma mai ɗaukaka wanda ya so a sa'ad da ya so, lokacin da ya so kuma. Sai kun yi a cikin wani bidiyo na gaba. Mun gode.